Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafil anbiya wa sayyidil mursalin wan nasi ajma'in. Wa alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, karatunmu yau insha Allah za mu tashi fasali mai taken al'alaƙatu bai na sufiyatu wa shi'a. Sai a buɗe shafi na 146. Wannan sunan al'alaƙa bai na sufiya wa shi'a na ciro shi ne daga wancan littafi mai suna Isaru Tauhid yuhaqqimu wa thana sufiya, shafi na 35. Sunan da suka fasalin kenan, kuma jumlolin da zan kawo yanzu nasu ne, sannan amsa ta biyo baya. Ga lafazin na shi bin Baz. Amin. Inna silata sufiya bitashayyu shay'un mu'akkad. Ibn Baz yake cewa alaƙar sufanci ko zumunci tsakanin sufanci da shi'anci abu ne tabbatacce. Famarji'uhum da'iman min as-sahaba. Me alaƙar take tsakanin sufaye da shi'a? Abu na farko mafi girma mafi muni wanda ya sashi a goshin karo shine alaqatuhum marji'uhum min as-sahaba da'iman huwa Ali ibn Abi Talib aw Hasan ibn Ali. Ku ji fa, shine abin da ya gaiwa babi babban tabo a sufanci wanda ya alakanta shi da shi'anci shine mai da Sayyidina Ali bin Abi Talib makoma ga sufaye ko ɗansa Alhassan ɗan Ali. Kun ji misali na farko da ya samu. Kasancewar Ali ɗan Abi Talib da Alhassan shine zunubin su na farko. Allazi huwa awwalu aqtabi indahum, wanda shi Ali agunsu shine farkon kudubai. Laifi na biyu kenan. Sun ce Ali shine kudubi na farko. Wa qala sufiyatu bil qudubi wal abdal, daga alaka take tsakanin sufaye da ƴan shi'a. Sufaye sun yadda akwai kudubi, sun yadda akwai badalai. Wa hadha min asar ismailiyyah wa shi'a. Daga gun ismailiya da shi'a, su ma ismailiya fareshi ne a shi'a, amma saboda rainan hankalin jahilai ɗauka ismailiya wasu jama'a ne, shi'a wasu jama'a ne, wani far'i ne daga shi'a suke ce musu ismailiya. To wai su ismailiya da shi'a su suka koya sufaye da'awar kudubi da badali ko badalai abdalu. To nan ya kora firbuci yayi tayi. Mahallu shahidi dai faɗin sa wa min al muwafaqati al garibati bayna sufiya wa shi'a, daga dace wato dacen da yake tsakanin baƙon dace, baƙo ne ma to abu ne baƙo da ya dace tsakanin sufanci da shi'anci, anna zu'a ma ad-duruqi as-sufiyya yarji'u nasabuhum ila Ali bin Abi Talib, cewa duk limamansu shiyagabanninsu nasabarsu tana koma ne ga Ali. Yana daga laifinsu duk jikokin Ali ne. Ya iya rubuta wannan, musulmi ne ke rubuta wannan, shi ma aibi ne, me yasa duk jikokin Ali ne? Tunda suka zama jikokin Ali sun zama kazanta a musulunci. To ai misali yake saba babi yayi, wanda in ka duba ta'arifin da suka yi wa shi'anci, ya zama kuma wannan shine sifofin da suka haɗa tsakanin sufanci da shi'anci, sai kai hawaye. Domin daga ciki suna cewa gwammadin nau'in kafirci da kafiran duniya akan shi'a. Ibn Taymiyyah sarraha wannan, da kai shi'a gwamma kai kafirci, kuma gwamma duk wani nau'in kafirci. Yace Allah bai halicci mafi tsiyata, la yahudu la nasara la mushrikai, ba matsiyaci cikin su irin dan shi'a. Zai zo a gaba, duk zan kawo guraren. Amma su sufaye Alaƙa su da shi'anci, waɗannan dalilan su suka mai da sufanci da shi'anci abu ɗaya. Wato kenan in dai ka mai da Sayyidina Ali makomarka, gwamma kafirai da kai. Kuma babu matsiyaci ko Yahudu da Nasara da mushrikai ba su kai ka tsiya ba in ka gaida Ali jagorarka. Haka in ka yadda akwai kudubai, haka kuma idan ka zama jinin nasabar kai koma kan Ali, su ne manyan laifukan da ya faɗa. A duba Isaru Tauhid, shafi na 35, maganganun Bin Baz ne waɗannan. Babban aibukan sufanci su ne wannan, wanda ya alaƙanta sufaye da shi'anci. Shi yasa na sha gaya muku, in sun ce shi'anci ku tsaya ku fahimci me suke ne. Zan ce zagin sahabbai, ai kun ga bai iya faɗar zagin sahabbai ba ko a gu ɗaya. To kaga zagin sahabbai ba shine shi'anci ba a gunsu. Zaka iya zama ɗan shi'a baka zagin kowane sahabi. Zaka iya zama ɗan shi'a kana ƙaunar dukkan sahabbai. Shi'ancin wani dodon gona ne da ake cuna shi ya kama wanda duk ake so. San Abubakar da Umar da Usman ba zai ƙwace ka ba. Har ma mai da martani ga shi'an da fafata da su kan kara sahabban duk ba zai ƙwace ka ba. Dan da yanzu wanda ya ɗauki Ihya Ulumuddin zai ga al-Imam Abu Hamid al-Ghazali har za a iya cewa ya ci zagun hari kan sufai a kan yan shi'a. Raddinsa kan yan shi'a za ka iya cewa ya ciza, domin a babin aƙidu na imani ya sa ƙudiri hilafar Mu'awiya yana cikin sharuɗan imani, yadda da Mu'awiya. To amma kun ga wannan bata ƙwaci sufanci ba duk da haka. An gane karatun? Kun gane me yasa ce ku taka a hankali? Tura ku za su ce da sunan suna ba ku tsoro har su kai ku inda suke son kai ku. Dan Abu Hamid al-Ghazali yana daga cikin waɗanda a gurin Ibn Taymiyyah kafiri ne. Ya so ya sarraha ya haɗu da matsala har ta kai ga aka mammare shi. Wannan yasa ya taka birki. Saka ku gane in sun ce shi an ci shi an ci me suke nufi? Dan dai kun ga shi an ci yanzu a gunsu. Ɗaukar Sayyidina Ali makomarka addini shi an ci ne. Yadda akwai kudubi a duniya shi an ci ne. Komawan nasabar jininka ga Sayyidina Ali ka zama jikan Ali shi ma shi an ci ne. Yanzu wanda ya sauran cewa shi ba ɗan shi'a ba ne a waɗannan ma'anonin yana da sufancin? Ya halatta a ce masa ɗan ɗariƙa? To wannan lafazinsa kenan. To bari mu biyo maganganun. Haka za ta ma isbatu silatil mu'akkada baina sufi wa shi'a. Da wannan irin baragada da surumbana da jahilci Bin Baz ya tabbatar da alaƙar da ke tsakanin sufaye da 'yan shi'a. Za ku ji suna ta wannan hayaniyar duk haushi ne na kare da ubangidansa ya sa shi. Umarnin Saudiya ne sa su aka yi. Shi an ci da sufanci abu ɗaya ne, tambaye su ali wannan abin za su faɗa ma. To bari mu ba su amsa ta sama-sama, domin ina son duk 'yan salafiya su ji ni. Wannan maudu'in in sun isa su motsa shi, karatu ne da amsa kansa za ta buƙaci shafi 700 ko 8. Wannan samfur zan ba su ba amsa zan ba su, amma duk radda muka ja daga da su kan mas'ala alaƙar shi'anci da sufanci, zan musu dakan da maƙiyinsu sai ya tausaya musu. Wa raddu ala za la yahtaju ila tadwil, raddin kuma ba za buƙatar sai an tsawaita. Wai kafi an yuqarina alqari'u baina qawl Ibn Bazin haza. In kana so kai amsa wadda take wato gidigar, ɗauko wannan magana ta Ibn Baz, wa baina qawl Ibn Taymiyata, ɗauko maganar malamin sa Ibn Taymiyyah, lira kan madamis daqat nisbat haula al mubtadi'a ila sunnati sahib al khuluq al azim alladhi la yantiqu anil hawa. In ka ɗauko wannan maganar da muka karanta ta Bin Baz, ka ɗauko maganar Ibn Taymiyyah ka haɗa, to a nan zaka gane shin gaske ne ‘yan salafiya suna da wata alaƙa ko da ta sofa ne da sunnar shugaban da Allah ya masa kirari da ɗabi'un girma da bai furci da ƙarya ko sarrai, za ka gane sa suke da wannan ɗabi'a. Ga abin da Ibn Taymiyyah ke faɗa: kutubu sufiyyati fiya min akhbari sabati wa tabi'ina umurun kathira. Kutubu sufiyya, Fiha min akhbari sahabati wattabi'ina umurun kathira. Jumla ta ɗaya kenan. Wa laysa alladhi fiha li Ali akthara mimma fiha li Abi Bakr wa Umar wa ghayrihima. Jumla ta biyu kenan. Tsaya iya nan kawai. Ka gane 'yan salafiya ballagazoji ne, shashashe ne, dabbobi ne. To a yanzu dai nan cikin biyu dole ɗayansu maƙaryaci ne, ko Bin Baz ko Bin Taimiyya, dole ɗayansu maƙaryaci ne a nan. Bin Baz ya ce sufaye ba su da wani marji'i a cikin sabbai sai Ali. Bin Taimiyya ya ce littattafan sufaye cikinta akwai labarin sahabbai da tabi'ai al'amura masu yawa. Labaran sahabbai da tabi'ai ko labaran Sayyidina Ali, allazi fi Ali Ali, labaran da suka zo, da Allah ku gyara abin nan ɗin nan duki. Labaran da suka zo cikin littattafan sufaye na Ali ba su fi yawa kan labaran da suka zo na Abubakar da Umar da waninsu ba. Ma'ana a littattafan sufaye akwai labaran Ali, akwai labaran afwan Abubakar, akwai labaran Umar da waninsu ma, labaran da ba su gaza na Ali yawa ba, na Ali ba su fi na Abubakar da Umaru yawa ba, a littattafan sufaye. Cikinsu nan ba dole a samu ɗaya makaryaci ba. Wancan ya ce babu ruwan sufaye da wani sahabi sai Ali. Wannan ya ce a'a, alaƙar sufaye da Ali ba ta tara alaƙarsu da Abubakar da Umaru ba. Ban ce kun gane ba. Akwai dabbobi irin waɗannan mutanen? Yasa sai dai a yi magana tarewa a bugi, amma ba dai a tare a ba da hujja ba. In salafiya ta haifi ɗan da zai kawo hujja, bismillah. Gashi yau mun sa gagara kunta, mun shaƙo Bin Baz, mun yi zarge, mun maƙuro Bin Taimiyya, kuma mun tabbata ma cikinsu su biyun nan dole ɗaya maƙaryaci ne. Zaɓen mana wanne ne a cikin maƙaryacin, don dole tilas a jimlolin nan biyu ɗaya maƙaryaci ne. Wannan ya ce ba ruwansu da Ali, wannan ya ce a'a ba ruwansu kai da sauran sahabbai sai Ali. Wannan ko ya ce a'a, alaƙarsu da Ali ma ai bata ɗara ta su Abubakar da Umar ba. To kun ga me yasa ake ci a tare ni a buge? Saboda a tare ni a mun wayo ya gagara, a tare ni a mun raddi ya gagara, a tare ni a mun damfara ya gagara, da haka aka ce a tare ni a buge. يقول ابن باز: مرجع صوفيا من بين الصحابة هو علي بن أبي طالب أو الحسن، وليس لديهم أي مرجع سوى هذين. Magana Bin Baz kenan. Bin Taymiyyah ko ya ce asharu khirqatu sufiya ila Umara. Ga jumla ta biyu. Ba su da wani da suke koma zuwa gare shi addini sai Ali, in ji Bin Baz. Bin Taymiyyah kuma ƙaryata shi, shi kuma ya ce asharu khirqatu sufiya ila Umara. Mafi shuhurar hirƙar sufanci tana koma ne kan Umar ba kan Ali ba. Shi a nan ba ma daidaita yake ba. Ashharu ya ce ila Umar. Hirƙar tasawuf da sufayi mafi shuhurarta tana komawa kan Umar. Summa ila Ali, summa ila Jabir. Sai na al a daraja ta biyu yake. Jabir bin Abdullahi Ansari a daraja ta uku. Har zuwa faɗin sa li'annahu kana lana fiha iddata asanida ay khirqata sufiya. Wai ya ce saboda shi ganau ne ba jiyau ba ne, inji Ibnu Taymiyya, domin shi yana da isnadai na sufanci iri-iri, dan haka yake da yaƙinin mafi shuhurar hirƙar sufaye tana koma kan Umar ne ba kan Ali ba. Ina wani jahilin lecturer a jami'ar Ɗan Fodiyo da aka ce wai ya rubuta littafi alaƙar sufaye da shi'anci. To dan gidansu ya ba mu amsa.
Ya ciro ne daga gun ƙananan, ga manyan abin da suke cewa. Cikin biyun nan waye makaryaci ya gaya mana? Wannan lecturer na jami'ar Shehu Dan Fodiyo yana cewa sufanci da shi'anci ɗaya ne, kuma babban dalilinsa na farko wannan maganar da waɗancan jahilan suka faɗa su Bin Baz. To ga Bin Taymiyya ce ƙarya suke, mun bar su da raddin Bin Taymiyya a nan a mataki na ɗaya. Jama'a, bainama yaqulu Ibn Baz amma duruqi sufiyya yarji'u nasabum ila Ali bin Abi Talib faqat, ya ce zuwa ga Ali kawai suke koma. Shi kuma yana faɗa a shi intisabin su ma ga Umaru yafi. Sai su haɗu su tantance mana. Eh, wannan fatin a duniya kenan. Kuma abin da nake ga salafiya, suna zaton kashe ni zai warware matsala? Ai ƙara ta zai. Kashe ni ƙara matsala ne. Ba da abin da za ka kashe ni kisa wanda zai ƙwace ka, sai dai abin da na kashe ka da shi. Atba'ud dalil. Kun ji wannan? To bari mu juya shafi na uku. Ma'ana na nufin ɗango na uku na magana Ibn Baz. Ta yadda za ku gane ba ce masa bin banza sun faɗi gaskiya. Ga abin da yake faɗa, alƙawlu bil qutbi wal abdal min ta'thir al ismailiyyah wa shi'ati ala sufi. Cewa akwai wani abu qutubi ko wasu abu abdalu, wannan abu ne tasirin Ismailiya ne da 'yan shi'a da suka yi wa sufayi. Ma'ana a gun shi'a sufayi suka samu wannan sunaye. To abin da nake so a nan, ko Bin Baz ko bin banza, duk yadda aka kira, ko mabiyansa da suka je suka ci suka sha suka yi bulbul a aljihun Bin Baz, yau su zo su man rana. Ina gaya musu Bin Baz shi kansa bai san aƙidarsa ba, bai san mazhabarsa ba, bai san maganganun malummansa ba. Fakan-fakan yake, zuciya a rufe, idon ka a rufe. Man kana fi hazi a'ma ko fil akhirati a'ma wa adallu sabila, ko wa adalla sabila. Gashi ya ji da kyau sosai, da'awar kudubai ko abdalu ba a bakin sufaye kawai aka ji ta ba, har salafiya sun faɗi ta. Sai mu ce da Bin Baz, a ina su kuma suka samu tasu? Ga kaɗan daga guraren da ‘yan salafiya suke cika baki da samun aƙaɗabu da abdalu, kai har ma suke cewa Ibn Taymiyya ma ƙuɗubi ne shi kansa. Don haka shi ma Ibn Taymiyya ta tabbata yau ɗan shi'a ne. Dama kullum na faɗa muku, babu wata sifa da za su raba mana face sai ka samu Ibn Taymiyya na da fiye da ita. A koma al'uqudud durriya, a duba shafi na 369. Faman kana qudubul kauni fiha li asarihi siwa huwa man qad faza bil badaliyati, suka haɗe su a baiti guda. Man kana qudubul kauni, waye qudubin kasantattu, fi hali asari a dukan zamanin sa, siwahu in banda Ibnu Taymiyya. Wannan Bin Abdul Hadi ne ke faɗatta akan Ibnu Taymiyya. Babu wani kudubi na kaunu a rayuwar Ibnu Taymiyya illa Ibnu Taymiyya. Wa man qad faza bil badaliyati, waye a zamanin Ibnu Taymiyya ya rabauta da maqamin abdalu, ya ce siwahu, sai Ibnu Taymiyya. Daka Ibnu Taymiyya a zamanin sa shine kudubi, a zamanin sa shine badali. Kenan cewa da'awar samun kudubi da abdalu a su ba sun ciro daga shi'anci, sai mu tambaye su shi kuma su kuma nan daga gunwa suka ciro ta. Ina yan salafiya, ba shiru za ku yi ba. Ina yan salafiya, ba laɓewa za ku yi ku buge ni ba, ku fito ku ban amsa. Ai da na ba ku asirin ku rufe, ku kuka tono, mu ma muka tona. Kuma ku matsa mu matsa, ku ƙara mu ƙara, ku faɗa mu faɗa, mai abin faɗa baya faɗa.
In ka ji ana alaɓe a bugi, abin faɗa ne ya ƙare. Bai tsaya nan ba, ya ce fa man kana tajul arifina bi waqtihi wa shaykhil wara ko wa shaykhal wara kulli bi ghairi hamiyati. Wane ne kuma tajal arifina? Eh, kambi ne shi na masanan Allah a cikin kudubai, taju ne shi. Eh, al'arifuna, eh, masanan Allah sifa ce da mata sufaye ai. Ya kuma juyawa ya ce kai huwal habru, ko ka ce huwal hibru a lugar larabci da ana faɗa. Huwal habru wal qutbu alladhi sha'a dhikruhu. Ibn Taymiyyah shine al habru, babban malami, wal qutbu shine qudubi alladhi sha'a dhikruhu wa fahasha zahu kal abir mufattat. Ya matsa dan ka san kudubin wani iri yake nufi, dan na ji wani banza yana cewa kudubi wai na wai ma'anar jigo kudubin raha. Ce ƙarya kake, domin ya ce sharibta bi kasil arifina mudamatan haqiqatuha min sirri ainil haqiqati. Yace ai shi Ibn Taymiyya a sufancin ma dan haqiqa ne. Gashi aiki ya dawo sabo. Ibn Taymiyya dan haqiqa ne in ji salafiya, ba in ji ni ba. Ibn Abdul Hadi wanda ya rayu da shi, kai baka san shi ba, baka gan shi ba, shi ya gan shi, ya shan su shin rayutar. Yace ina ai Ibn Taymiyya a gidauniya ma ya sha ta ma'arifar mudama da lafazin giya a istilahin su. Yace haqiqata min sirri ainil haqiqati ma daga sirrin ainil haqiqa a nan ya sha, mana dan haqiqa ne. Kuma dama an kaji sharabul mudam kowa ya san me. Sharibna ala dhikril habibi mudamatan sakirna biha min qablu an yughlaqal karmu. Sharibna ala dhikril habibi mudamatan sakirna biha min qablu li an yughlaqal karmu. Wace irin mudama? Yace khamrun wala karmu wa adamu li abun wa karmun wala khamrun wa li ummuha ummu. Law nadahu minha sara qabra mayitin la'adat ilayhi ruhu wa ta'asal jismu. Yaquluna li siba fa anta biwasfiha khabirun ajal indi bi awsafiha ilmu. Safa'un wala ma'un wa ludufun wala hawa wa nurun wala narun wa mautun wala jismu. Wa karmun wala khamrun wa adamu li abun wa karmun wala khamrun wa li ummuha ummu. Laula shazaha ma tadaitu lihaniha walaula sanaha ma tasawwaraha alwahmu. Kaga dai ala ayi hal mu aje wannan duka gefe. Sharibta bi kasil arifina mudamatan daga sufi suka ce sufi ne kankararre ma sufi ne dan hakika. A duba shafi na 369 cikin al-uqud ad-durriya. A kuma duba shafi 374 ga abin da suka ce baharul ma'arifi tahu fi bidayati alul ma'ani wa arbabun nihayati. Arbabun nihayati su bai da suka je makura, wanda suka je makura ba zan ce ma irin wani da wani ban kana son magana buɗe shago to tahu su ma ya wuce su dan ya sa su a ɗimuwa. Dan ya fito da karatun ya ce qudubul haqa'iqi ga ta fa qudubul haqa'iqi haru fi fadailihi alu tasawufi ashabur riyadati. Ahlu tasawufi sufaye ƙararraga shi ashabur riyadati masu hore kai shine kudubun su. Haru fi fadailihi li'annahu qudubul haqa'iqi. Karatu ya fito? Ya fito ko bai fito ba? Ina salafiya mata daga shi'a aka ciro kudubi.
To su kuma daga ina suka ciro wannan? Su duba shafi 482, za su ga abin da Ibn Abdulhadi ya kawo daga manyansa shi ma, manyan almajiran da suka zo na Ibn Taymiyyah. Walahu futuhun min guyubi ilahihi wa tahazzunun wa tamaskunun wa kalamu wa tasawwufun wa taqashshufun wa ta'affufun wa qira'atun wa ibadatun wa siyamu wa lahu karamatun samat wa ta'addadat wa laha ala marri duhuri dawamu. Ashe ɗan bid'ar da yawa. Ibn Taymiyyah na cikin tatattun ƙanƙararrun ɗan bid'a, in ji manyan almajiransa. Da ka ga Bin Baz ya makara, shi yasa na ce musu Allah ya rufa wa manyansu na gabasin asiri da har yau ba mu haɗu ba. Na sani akwai manya bujimai wanda ni a gabansu ko tsako ban kai ba, amma su akwai dattaku, ni ku hawan da suke zan musu. Da Allah zai sa Bin Baz ya haɗu da ni, da idansa ya buɗe dan bala'i. Duk kalmar da ya faɗa, billahi allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawnaha, duk kalmar da Bin Baz ya faɗa ina da amsar ta a littafin Ibn Taymiyyah. To ka gaya min ta yadda ba zai zawayi ba. Dole ya zawaye ta ido ya buɗe, bayan ya ci dukan tsiya kuma ya koma ya rufe. Wannan kenan. Su koma shafi 405, za su ga gaba ɗaya ma su fa salafiyan na farko ba sa rufe-rufe. Ibn Taymiyyah nan sun san shawu shine daga cikin ɗariƙa ya fita, ita ta kyankyashe shi tawaye. Bayan mutuwarsa suka zo kuma suna rarrashi, suna nema masa rangwame da sifofinsa na haƙiƙarsa da suka san shi. Shawu shine ga labazin ƙarara shaihu ɗariƙati. Ya ce duk inda ake lissafin shehunan ɗariƙa to sa Ibn Taymiyyah a ciki, in ji Ibn Abdul Hadi, shafi na 405. Duk inda ake lissafin shehunan ɗariƙa kasa Ibn Taymiyyah. Bai tsaya a ɗariƙa bai ce wala haƙiƙati, kuma duk inda ake bayanin shehunan haƙiƙa, duk inda ake magana ‘yan haƙiƙa ya ce kasa Ibn Taymiyyah. Warisal imamata wal uluma fa haƙiƙi, ka tabbata wannan, in ji Ibn Abdul Hadi, kakkai shakka. Ya ce Ibn Taymiyyah ɗan haƙiƙa ne, kakkai shakka wannan. Ku ji da kyau. Duk aka wuce wannan suka fito da magana ɗariƙar wajen ka kama wani ɗari Allah ya saka mu Allah ɗariƙa ce a'a, kakka tsaya tawile tawile, ɗariƙa dai ta sufanci. To wace? Sai ka koma shafi na 337 dan kaga sun ayyana. Wajuduhu lahatimi mushtahirun wazuduhu laqadiri fi dabai. Ɗariƙan nan suka ce ɗariƙar ƙadiriya. Duba shafi na 338. To amma mu muna da jama, mu ba mu yadda ɗan Ƙadiriya ba ne. Su yanzu suna sifanta shi ɗan Ƙadiriya ne, amma muna faɗa musu mu ba mu yadda shi ba ƙadiri ba ne. Amma yanzu saboda ilzami mun kawo musu. Sai dai kuma in za a baje ta hanyar jirgi daban ta mota daban. Ba abin da ya haɗa Ibn Taymiyyah da Ƙadiriya, kuma ba ma buƙatar sa a Ƙadiriya. Yawwa. Wa qad marra kasirun min hadha al-qabili wala da'i ila takrari huna. Na kawo da yawa a can na farko, juz'in farko, ba buƙatar sai an maimaita. Ga samfurin na biyun da aka yi, wannan samfurin sa ne, yana tafin Allah yadda a kusa, Allah ya gaggauta fito da shi. Almuhimmu fil qadiyya huwa an yudrika al-qari'u madama harati salafiyyati qadiman wa hadisan. Aji da kyau. Abinda a nan mu abin da muke son kawowa ba wai muna son mu kafa mu karɓi Ibn Taymiyyah ba ne a matsayin baƙadiran sufi. Kawai muna so ne Mai karatu ya gane irin al'adar 'yan salafiya ta ƙin gaskiya a da da yanzu. Fi tala'ubi qul du'afa wal busada, aikin su wasa da hankalin mutane. Fa fil qadimi ya'taju Ibn Taymiyyah ala shi'a bi ithbat al alaqati ar-ruhiyya bayna sufiya sa'ir saba. A da can Ibn Taymiyyah na ta ƙoƙarin nuna duniya sufaye suna da alaka da dukkan sahabbai, alaƙar da birabi'atin la taqillu sha'anan an allati bainahum wa bain amiril mu'minin al-imam Ali radiyallahu anhu, da magani wanda ya hada su da su sahabbai da bai gaza irin magamin da yake tsakanin su da Sayyidina Ali ɗan Abi Talibin amirul mu'minin karramallahu wajahu wa radiyallahu anhu. Abin da yake faɗa kenan. Limanan fi tilka hala bi haja ila ithbat zalika, domin a lokacin suna buƙatar tabbatar da haka ne. Su a gunsu daidai abin da ya musu, barna abin da bai musu. Kun ga wancan lokaci ga abin da Ibn Taymiyyah ke faɗa. Wal yawma yunaffizu yufannidu zalika biduni haya'in man a'mala basarahu wa basiratahu bima sabaqa min lahu ra'il hawawi. Kuma a yau gashi ba kunya ba tsoron Allah, wanda Allah ya shafe ganin idansa da ganin zuciyarsa, shi kuma yana ƙaryata waccan magana, yana zuwa da akasinta. Ba kuma ƙaryata ta yake ba ma, dan matsalar shine bai san Ibn Taymiyyah ba, bai karanta shi ba. Shi yasa ba alfahari ba na sha faɗa muku, na fi su sanin mazhabarsu. Yanzu idan dai na fi Ibn Baz sanin maganganun Ibn Taymiyyah, dan Allah in na ce waɗannan ƙananan na fi su sanin salafiya, na cika baki. To, Allahumma lakal hamdu. Wal haqqu anna alaqata sufiya bil imami ma'rufa inda al muwafiq wal mukhalif bi al wadi al jami. Gaskiyar magana shine alaƙar sufaye da imamul a'immati wa qa'id rakabil muhibbina sayyidina wa maulana Imam Ali bin Abi Talib alaƙa ce sananniya gun na tare da sufaye da gun wanda bai tare da su. Tana bayyane da kamanninta wanda suke tarwai ga dukkan mai kallo. Wahiyar wasadiya almustawiya al'arshil adillati sahiha almarwiya an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mecece alaka sufaye da Imamu na Ali? Shine alaka mutawassida, tsaka tsakin alaka wadda ta ginu akan karagar dalilai sahihai ruwaitattu daga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, almasilati fi misli qawli ta'ala, wadda ta faru daga awamir na annabi, irin faɗin sa tsira da aminci su tabbata gare shi, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Annabi shi ya tallata ruko da Sayyidi Ali bayansa a matsayinsa na tau'ami ga alqur'ani. Wannan hadisi sahihi ne, mun takhrijin sa shafi na 5 cikin wannan littafi. Annabi ne ce ya bar mana abin da in muka yi riko da shi ba za mu ɓata ba a bayansa. Ya ce alƙur'ani da Ahlul Baiti, kuma ya kuma zuwa ya kashe bakin tsanya, domin sun ta faɗi da ahlul baitin ma an shigar da har mutanen banza an ce sun shiga. Annabi ya ce ƙarya ne. Idan yana magana ta addini ba magana ta al'ada ba, a addinance in ya ce Ahlul Baiti, ya ce da mutum biyar yake. Da farko kansa, na biyu ‘yarsa, na uku ‘ya'yan ‘yarsa, na huɗu mijin ‘yarsa. Shi ya faɗi wannan, ya gaya Ummu Salama, ya waro su ya ce ga Ahlul Baiti, Allah na yarda da su, ka yarda da su, ka tafiyar da dauɗa gaburan su tafiyarwa, ka tsarkake su tsarkakewa. Ya sa bargo ya lulluɓe su. Ummu Salama radiyallahu anha ta zo za ta shige, ce ke ma kina kan alkhairi, amma nan ba za ki shigo ciki ba. Annabi ne nuna waɗannan. Li khamsatun udfi biha harral waba il hadima. Ya Allahu ya Allahu maulal makar. Li khamsatun udfi biha harral waba il hadima.
Allahu ya Allahu maulal maka al-Mustafa wal Murtaza wa ibnahuma wal Fadima. Allahu ya Allahu maulal makaruma. Daka mu akan wannan mun shirya a wannan ne shi'anci. Abdul Jabbar tataccen rantsatsen kuma gagararren dan shi'a ne, domin ba a ɓoye nake shi'anci na ba, inda wannan ne shi'anci a bayyana nake yi. Ina ga maka inda wannan shi'anci ne, a wallahi kama kara zo mu zauna da kai, dan kai ne kan bata, ni ne kan shirya, ni ne mai hujja, kai ne baka da hujja, ni ne Ahlus sunna, kai ne dan bid'a. Ruko da waɗannan umarnin annabi. Wa kasirun min amsaliya, kuma hadisan da sufaye suka riƙa gurin mai da saidi almarji'i na asararu daga annabi ne ba daga sufayi ba ne. Kuma in kana musu mallami sadiq bal yujarrib, yazo wa qad taqaddama ba'daha. Wa ana la yaqinin bi anna salafiyyat al-mu'asira la ya'rifuna jayyidan mada nisbati al-farqi bayna sufiyyati wa shi'a. Ni na sani shegantaka ci irin tasu shakkiyai, na sani sarai su sun san da bambanci, amma saboda shakkiyanci fada da mu ba zai gagara ba sai an mana sharri. Duk wanda zai fada da mu bai mana sharri ba, bai da abin fada. Kuma in yi sharrin mu muna da sirri, sharri ƙara mana girma yake. Shi yasa gwargwadon ƙarin sharrin gwargwadon ɗaukaka. Wannan kuma a jinin mu huwa ce mana akai daga Allah ne, ba sharri baya ƙasa da mu, ɗaga mu yake. A ji wannan da kyau. Dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadli azim. Fil intisab ila hadha al-imam al-jalil al-ajall maulana amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Intisabi ga Sayyidina Ali yanzu muka fara cike da baki. Fasufiya wa in kana fi shirmatin minhum min al-guluwi ma bi ulil inkari alayhim. Na'am, duk da na sani cewa sufaye akwai wasu tawagu da babu shakka abin da suke aikatawa ba sufanci ba ne, kuma ba musulunci ba ne, kuma ya wajaba a Musa shi. Akwai lakin ada ba'd shi'a wa zulmihim lis-sufiya la yahtaju ila tadwil. Amma ai wanda ya karatu da kyau zai ga irin hari da farmakin da 'yan shi'a suke kai wa sufaye, ko wahabiya ba sa kai wa haka. Ƙwarai, ai ni na zauna da 'yan shi'ar Iraki, tsanarsu ga sufaye ta fi tsanarsu ga 'yan wahabiya. Ƙwarai, domin yanzu abin da su suke faɗa 'yan shi'ar Iraki, kwata-kwata shi Abdulkadir kawai ƙirƙirarsa aka yi don a murƙushe Ahlul Baiti, a murƙushe sharifai na haƙiƙa. Aka ƙirƙiri shi Abdulkadir, aka ɗaukaci al'amarinsa, aka girmami shariftakarsa don a murƙushe da Abar Sadiq da ‘yan uwansa. Su aka suke kallon shi Abdulkadir. A'a, ba babu shi ba, suna nufin ba wani babban mutum ba ne, kawai kan ba ma shi aka yi don a murƙushe waɗancan. Ba da shariftaka suka ɗaukaka ba, to shi ma sharifi ne, kuma sharifi ne wanda sunna ba ta da matsala da shi, tunda ba limamin 'yan shi'a ba ne. Sai aka to a ɗaga wannan sharifin a gwaɓe waɗancan. Su abin da suka kalla kenan. Wani malamin shi'a hira ta haɗa ni da shi a Kufa, ya faɗa min wannan magana saboda ce ni ba kadiri. Ya ce yana ban shawara in fitar da sauri daga kadiri. Kafin ya ce min wannan, ya ce dan me nake kadiriya? Na ce saboda intisabinsa da ma'aiki. Ya ce ai dan wannan ne ya kamata kai maza ka fita. Ai shi wannan sharifi ne na gwamnati, gwamnati ce ta ɗaukaki sha'aninsa, ta kamba mashariftakarsa, ba ma garantin sharifi ne.
Domin a murƙushe sharifan na sosai da su aka ce a kama. To Allah ya sa tunda ba magana ilimi ya min ba, ni ma sai ne masa irin wacce. Na ce to ai wannan maganar lalle abu a kalla ce in hujja ta tukare ta. Ina da tambaya, ko za ka iya gaya min a gwamnatin wane sarki ne a sarakunan wanda ya ɗaukaki shariftakar tasa don ya murƙushe ta waɗancan? Sai ce in bashi zai bincika. To ya karɓi adireshi na, ni ina Bagadaza, mun wani abu ya kai ni Kufa, akan in ya zo zai neme ni, har na baro Iraki bai zo. Magana shi ne, ai da ya ce min ga sarkin, to shi kenan ya ba kansa amsa. Domin magana ita ce, wannan sarkin duk irin hikidin da yake da shi ga sharifai, duk irin ƙaunar da yake wa Shehu Abdulkadir, ya fi son kansa akan Shehu Abdulkadir. Amma yau sunansa ya ɓata. Inda zai iya wanzar da sunan wani kafin na Abdulkadir, nasa zai fara wanzarwa. To tambayar da zan masa, ya aka yi ya wanzar da sunan Abdulkadir shi kuma nasa ya ɓata? Yana da amsa? Wallahi, tallahi, billahi, wanda duk kaga sunansa ya wanzu ko a sharri ne, nufin Allah ne. Ballantana aikin Allah. Da kafin ka an yi dubbai, bayan ka an yi dubbai, a zamanin ka an yi dubbai. Yanzu a zamanin Shehu Abdulkadir, in ka ɗauko ɗabaka kana duba ta sa'anninsa a manyan malamai da gawurtattun waliyai, dubbinai za ka ƙirga, ko jikokinsu yau ba su san an yi su ba. Wani baya iya wanzar da sunan wani. Wanda duk yake shi yasa ai kwanaki ta haɗo ni da shi an muka kusan mu rukuma ba dan ba dan ba. Domin irin wannan fikirar ita suka ɗauko cewa Imamu Maliku gwamnati ce ta sassaƙa shi. To tambayi su wani sarkin ne, yau ina sarkin da ya sassaƙa shi? Ɗauki ɗabaƙar zamanin Imamu Maliku ka ga irinsa nawa aka yi, da aka yi duk suka ɓata. In kusa ne da gwamnati, duba ɗabaƙar zamanin Imam Maliku ga waɗanda sarakuna suka yi sirri da su, suka yi jitayya da juna, yau ba a san su ba. Inda sunan ilimi ne sun tara, inda sunan wani abu ne na addini ko me suna da shi, amma yau ba wanda ya san sunansu. Wallahi Allah shi ke ɗaga wani, wanda duk kaga ya ɗaga Allah ne, wanda kaga ya ƙasa Allah ne. Haka kuskure ne wani bawan Allah, Allah ya ɗaga shi ka dinga tunanin wai wata dabara wani yayi ya ɗaga shi. Allah ya sa an gane wannan. Saka jama'a, ni ina da masaniyar cewa ban ce duba, amma mafi yawa daga 'yan shi'a suna da ƙullaci ga sufaye na tsiya, saboda su a ganin su sufanci wata gada ce ta niƙi Ahlul Bait. Haka suka ɗauka, domin a gunsu su Ahlul Bait in dai ba 12n nan ba, to fa dama ba ma Ahlul Bait ka riƙe ba. Su a gunsu 12n nan kaɗai su ne Ahlul Bait. In ba su ka riƙe ba, to ta yaya ƙar Ahlul Bait ake da kai? Ga kaɗan daga guraren da za a duba don a ga wannan bayanai na irin gabar da wasu daga malaman shi'a suke wa sufanci. A duba al-ihtijaj. Al-ihtijaj mujalladi 2 ne na Dusi. Za ka ga irin cin mutuncin da yawa sufayi a ciki. Za ka yi mamaki ka ji wani jahili a jami'ar Shehu Ɗan Fodiyo, wai lakcara ne da bai san abin da yake ba, yana magana wai alaƙa sufaye da shi'anci. Me karanta a shi'anci, me karanta a sufanci? Akwai ar-risalatul isna a shari'a fil radd ala sufiya hasatan Hurruddini al-Amili ya rubuta ta, farmaki ne kan sufanci gaba ɗaya littafin daga farko zuwa ƙarshe. Abin da yake cikin wannan littafi ar-risalatul isna a shari'a, fasula 12 akan zagin sufayi, kai hadda kafirta su a wani gun. Hurrul Amili, kamar mu ne a ce Suyuɗi, haka Amili yake a gurin su, a gurin shi'a.
Kamar sunna ka ce Suyuɗi. A zammin tasawufu da sufiya sun ma ƙaba bisni ashara fasalan, ya kuma yin wasu fasullan 12 fi ta'anibi tasawufi wa sufiya, a cikin aibata sufaye da sufanci. Wattahamahum bin nasbi, babu kusan sufan da ya kuɓuta da bai kawo sunansa akan cewa nasibi ne. Wata asubi lis sahaba, kuma cewa mai ra'ayin kaune da ƙarya, mai mara su sahabbai kan ƙarya. Wal mumala ala zulmi ahli bait, kuma mai ba da gudunmawa ne, mai gudunmawa ne kan azalunci ahli bait. Duk manyan nan ba kusan ba wanda bai faɗa ba. Daga cikin waɗanda ya kawo sunan su ya musu fata-fata, mutum na farko Abu Hamid al-Ghazali, ya masa ragaragacin mutunci ba irin wanda bai Abu Hamid al-Ghazali ba. Tun daga shafi na 163 har 169 ragargaza Abu Hamid yake. Sannan Muhyiddin bin al-Arabi al-Hatimi ya ce shi ma nasibi ne, maƙin Ahlul Bait ne. Tun daga shafi na 169 har na 171 ragargazar Muhyiddin bin al-Arabi yake. Ya da kan Hassan al-Basri, ya ce shi ma nasibi ne, maƙin Ahlul Bait. Tun daga shafi na 171 har 174 ragargazar Hassan al-Basri yake. Ya koma kan Sufyan al-Sauri, ya ce shi ma maƙin Ahlul Bait ne. Tun daga shafi na 174 har 177 ragargazar Sufyanu yake. Ya koma kan Amru dan Ubaidu, shi ba ku san shi ba, amma yana cikin manyan sufayen Kufa. Tun daga shafi na 177 har 178 ragargazar sai yake. Ya dawo kan Hallaju Abul Mansur, ya ce shi ma nasibi ne, maƙin Ahlul Bait ne, a mai mumala'a ne kan marawa sahabbai ba da gaskiya ba. Tun daga shafi na 178 har 180. Ya dawo kan Abu Yazid al-Bastami, ya ce shi ma maƙiyin Ahlul Bait ne. Tun daga shafi na 180 har 181. Sun amma billahi mata jami'a, ya ce kai kwatance ya bayar wannan duk wani sufi maƙiyin Ahlul Bait ne. Haka Hurul Amili ya rubuta cikin wannan littafi nasa Ar-Risalatul Isna Ashariya qadiman wa hadisan, daga shafi na 183, ya ce duk sufaye maƙiyan Ahlul Bait ne. Ku duba rashin adalci. Haka ake aje babi alaka sufaye da 'yan shi'a. In za ka iya faɗa da sufaye aƙidar su a fili take, ka fito ka yi, ba sai ka ɗauko kaya ɓa mana ba. A inda muka haɗu da 'yan shi'a bakin mu cike muke faɗa mun haɗu da su. Na'am, suna faɗa babu wanda ya gaji ilimin Sayyidi Ali, ilimin Annabi irin Sayyidi Ali, mu ma muna faɗar haka. Muna ƙara akan wannan inda ƙari. Bayan gada ilimin Annabi gada ta haƙiƙa, duk a sahabbai ba mai iliminsa. Kai duk sahabbai almajiransa ne. Wannan kana da ja ka zo mu buga, ba shi an ci ba ne, aqidan mu ce ta sufanci mai zaman kanta. Ba sai ka yaba mana wani suna ba, zo da sunan mu ka kara da mu in ka isa. In baka isa ba to sai a baka ruwan madaci. Eh, kafin nan ma ai gwamma wanda ya sha ruwan madaci da wanda ya gudu cikin mata ya buya. Wa bi kulli ikhtisar yumkin al-qawl bi anna kaseera min ash-shi'a qad abdaw inzi'ajaw min as-sufiyya aksara min as-salafiyya. A dai takeice jama'a, kitatiman manyan malaman shi'a sun yi magana kan sukan sufanci. Wannan suna da yawa, sun soki sufanci ma fiye da sukan su ga wahabiyya. Hinan bihai sun baralin raddi ala tasawufi wa ali jamharatun min ulama'in. Ga kaɗan daga malaman shi'a da suka yi rubutu kan sukan sufanci, mustaqillin rubutu, mustaqilli, dan su ga duniya sufanci bata ne kar a yi shi. Almuhaqqiqul qummi na ɗaya kenan, na biyu Ahmadu Tuni miwafiya, na uku Isma'il Mazundarani wanda ke cewa huwa ju'i, na huɗu Alilu Bankuri, na biyar Ardabili, na shida Muhammad Rafi'u Tabrizi, na bakwai Amir Muhammad Taqil Kishmiri, na takwas Al-Maula Hassan bin Muhammad Ali Al-Yazdi, Na tara Duldaru Aliyul Minjaz, wanda su shi a suke cewa Baharul Ilmi. Duk wannan suna cikin wanda suka yi talibi kan aibata sufanci da cewa bata ne. Na 10 Muhammad Rida Al-Qazwini. 11 Maula Muhammad Dahir Ashiraziyun Najafi Al-Qummi. Na 12 Ali ibn al-Miraz ko Ibn Mirza Fadlullahi Mazundarani. Na 13 Muhammad Ali ibn Muhammad Mumin Tabataba'i. Na 14 Fadil bin Said Qadi Al-Hashimi. Na 15 Muhammad ibn Ali ibn Abd Ali Al-Qudaifi. Na 16 Al-Maula Mudahhar ibn Muhammad Al-Miqdadi Al-Faris. Na 17 Fatullahi Al-Mutalakhis Wafa'i. Waɗannan duka manyan malaman shi'a ne da kai talifi kan aibata sufanci da sukan sufanci. Wa gairu haula min ulama shi allazina tasaddaw lirradd ala sufi wal inkari alaihim, da wasunsu da yawa wanda suka yi raddi ga sufanci, suka yi farmaki kan sufanci. Wa ana bizati khairu shahidin ala zalika, ni ma shaida ne kan cewa akwai shi'a masu kiyayya ga sufai, ni ma shaida ne. Fargama kullul ragama kullul munaza allati ujabiu bi ahli mazhab, tare da irin wannan fito na fito, mujabaha shine karan goshi da goshi, irin wanda nake wa ƴan mazhabata, domin duk wanda na yi wa raddin nan ƴan Ahlus sunna ne, tun daga muqaddima ta ɗaya zuwa ta biyu, a Samusa, Ihya'ul Aqida, duk Ahlus sunna nake wa raddi, ma'ana ƴan mazhabata, domin su ma salafiya suna amsa sunan Ahlus sunna ne, ni ma kuma sunan da nake amsa ki. Tare da irin wannan fito na fito da na yi da ƴan mazhabata, wa ragama ma adfa'u min as-saman al-bahizi wa ma ulaqi min rududil fi'l qasiyati al-ajl mawqifi min ahli al-bait, ba hunna ba ne min ahli al-bait, duk da a dab'in wannan a ƙarshe duk an gyara, in mutum ya buɗa kawai sai bi littafin ya gyaggyata. Tare da irin mai da martani mai tsanani, ana gani dai yadda na kai matsayin da 'yan salafiya kai tsaye abin da suke ce mun ɗan shi'a kai tsaye. To tare da irin wannan farmaki mai tsanani da nake fuskanta daga waɗanda muke ɓangare guda da su, shine Ahlus sunna, wa ragama kullul adwar lati al'abwa fi ta'id haqqi ahli baiti, tare da duk irin taka rawar ganin da nake gurin rashin ragawa wani ɗa akan ƴaƴan ma'aikin Allah, wa munasar tim ala aduhim, da kai hari na kai tsaye akan maƙiyan Ahlul Baiti komai tudunsu, wai zaharul wala ilahum, da rashin ɗargun bayyana jibintar Ahlul Baiti, lam aslam min sihami ulaika rafida, wannan duk bai kuɓutar da ni daga kibau na ƴan shi'a ba. Wa zallal ba'd minhum yanzuruna ilayya shazran, wasu daga ciki a idan ka haɗu da su kallon wulakancin da zaka ga su nema. Ku fa kula tare da duk irin wannan abu da ake, wanda ta kai ga ƴan ɓangare na sun ce gaba ɗaya ni waɗancan nake wa aiki, amma akwai ƴan shi'ar da daga ido in suka kalle ni na san shi'a ce, kallo ne zaka gan shi na tsana na ƙiyayya. Saboda me? Saboda su a zaton su ina maganganun da nake dan in burge su, to dan me nake wanda suke bata musu? Wata gidan an harare ne zan ji tsoro, wa ya ce maka dan kai nake? Abinda nake ganin na fi ka sanin sa, kuma abunka zan koye shi. Ni Ahlul Baiti ba bin siyasa nake musu, bin ilimi nake musu, bin Allah da annabi nake musu. A inda ka ji ina faɗar abin da kake so, ma'ana ya dace da abin da yake rubuce ne, ba dan ka yabe ni ko ka zo makaranta ta nake ba, babu abin da ya shafe ni da kai. Yaka idan ka bar gaskiya zan bi ta kanka, babu abin da ya shafe ni da kai, dan ba dan kai nake ba. Kaga wani harara, wani sauya kallo, wani jifa da magana, a dama ba dan kai ake ba. Karatuna ne ya kai ni inda naje, ba kai ka kai ni ba, ko ba kai ka biyan karatun nan ba, balle ka ce ne ma butulci. Wata kilma wasu abubuwan a guna ka ji su kai. Na fuskanci wannan.
Da haka nake gaya musu, min ada albaitil makan wala ilil khulafa'i salasa, domin ina cewa halifofi uku ni a guna halifofi ne, ba kuma a guna ba ne, a gun dalili. Hujjar da na tabbata cewa Ahlul Baiti su ne kaza su ne kaza, ita kuma ta ce mun ukun nan mutanen Allah ne. Bal balagal halu ila anna ba'd man tashayya'u min talamizati qad hajaruni. Na san a cikin ɗalibai na da suka zama ƴan shi'a suka daina zuwa makarantar nan, na san su. Kuma me yana su zuwa? Saboda su suna ganin ni na bata, su sun shirya. Akwai ɗalibai na da suka daina zuwa nan saboda shi'anci. Ne ban ce ba, Allah shi ya san daidai, amma ni ba zai in koyar da kai kuma ka nuna hanya ba. Me ka karanta? Kuma dan rawar kai, abin da inda ka bi a hankali karatun baka gane shi ba har yanzu. Ni na san su a ɗalibai na da suke ganin su ba su gamsu ba, ya kamata a yi shi an cin nan sosai, ana haka haka, an ki a yi. Ba san rai ne nisa ne nake ba ko neman shiga, kawai bincike ne da gaskiya ta nuna nake faɗa. Iya abin da na gani na hujja shi zan faɗa, inda na ga shi a bata da gaskiya zan faɗa mata bata da gaskiya, shi ma kuma ba dole ta mata nake ba, kawai ra'ayina nake faɗa. In ta ga dama ta gyara, in ta ga dama kar ta gyara, ba aiko ni ba, ita ma kuma ba aiko min ita ba. Haka ne? Haka kuma duk wanda ya tsaya da Allah, Allah zai tsaya mai. Da aka kai matsayin da aka kai, yan shi'a suka daina zuwa inda nake, da an ruɗe su cewa su suka taru gaba na, yanzu akwai abin da ya ragu a nan? Ashe kun ga masu neman gaskiya ne suka taru gaba na. Shi yasa duk wata rindina da nake kyautata mata sai ta ɗauki ita ta zo ta taru a gabana. Wannan rindinar ta gaskiya ce ta taru a gunnan. Na'am, akwai ɗan shi'a a nan na sani, amma shi bai zo dan shi'a ba, ya zo dan ya yadda akan gaskiya tafiyar take, zai iya barin waccan tafiyar akan wannan. Akwai batijjani a nan wanda ya zo gun saboda ya tabbata gaskiya ake nema a gun. Ko da shehunansa na Tijjaniya sun bar gaskiya ba zai bi su a kai ba. To kaga wannan bai zo dan shi'anci ba, bai zo dan ɗariƙanci ba, ya zo dan me? Dan gaskiya. To da haka ita Ashabul Kahfi ba rawar, ba marƙabin da ake terawa, domin almajiranta tubala ne ɗaya tankar da dubu ne. Ɗalibai ne wanda gaskiya ce ta haɗa su gurguzu. Da haka duk marƙabin da ake zai a ce a je a gani yaya, sai a ce suna nan yadda suke. Wa zalla bi haulillahi wa sa'azallu bi haulillahi samidan alal haqqi. Insha Allah zan ci gaba da tsayuwar haƙuri akan bin gaskiya. Fa iqaqul haqqi yastahiqu akthara min hadha. Ai gaskiya ta cancanci ai wuya fiye da wannan kanta. In dai wuyar da za mu dandana dan gaskiya za mu dandana, ai hutu ce tir da jin daɗin da zaka yi shi bisa bata. Allah ka tsaye da mu kan gaskiya. Allah ka tsaye da mu kan gaskiya. Ka kiyashe mu zagi mai diddigi. Fa qawlu salafiyatul mu'asira bi anna sufiyya wa shi'a akhawani shaqiqani min sulbi wa rahimin wahidin qawlun ta'ammaduhu li hajatin fi nafsi Yaquba. Cewa kenan ashe da sufaye da shi'a abu ɗaya ne, sun fito daga tsatso ɗaya ne. Wata magana ce ta kirin gaskiya da aka faɗe ta da gangan. Warja'u min ikhwatil muntamin li mazhab ahli tasawufi, kiran hankali da nake ga sufaye, Allah ya tazazza'u bi hadhihi alawasi, kullun su suka girgiza suka yi rawa saboda wannan hare-hare. Mu a gun shi'a mun san ba da duba ne, ko in ce wasun su, dan mu dinga adalci. Akwai yan shi'ar da suke masu adalci ne su ma a cikin shi'ar, suna sassauta al'amura, suna tsayawa su fahimci aƙiƙar abu. Akwai 'yan siyasa a cikinsu wanda su kawai ko me za a yi a rushe hukuncin kawai don a tabbatar da wata manufa.
Ko ukun can sun yi daidai ko ba su ba, kawai ba su ba. Akwai wanda ba haka suke ba. To haka su ma izalar, duk da su masu adalci cikin su kaɗan ne, an fi samu a shi'a. Amma izala kai lalaki salihatan wala shafallahu yawman qalba mardaki. Eh, aga dama annabi ya ce duk firaku da za a yi na bata, ya ce izala su ne mafiya tsiya. Sharru muntazarin yuntazar hum sharrul khaliqati ba'di. Kuma duba sifofin zaka ga nayin izala ne. Hum kilabun nari, inji annabi, su ne karnukan wuta. Sifofin zaka ga na izala ne. To da haka ku sufaye ko ku masu ƙaunar sufaye, dan ni na faɗa fa yau ba sufaye sai masoyansu, shi ma san arziki ne, mu ƙoƙarin mu kwaikwaya, amma sufi da wuya, sufi da wuya. To kan mai rawa, wa ma zalat tutar tariqal qaumi munzu an kana tasawufu bil madi sabiya. Haka sufanci ya taho tun yana jaririnsa, ila an sara kalan mustawiyan, har ya zama dattijo ya cika ƙarfi. Wala ghair an zallan nasiju baina shamali wal janubi hawla bayt at-tasawuf wa arbabi ya tadarafu. Ba laifi idan iskar kudu da ta arewa tana bugawa akan ginin sufanci da ƙurar abin nan saharar sarrai. Fa hazi sunnatullahi ta'ala fil hayati, wannan ita ce al'adar Allah. Walan tajid li sunnatillahi tabdila, Allah baya canza sunnarsa. Alqasd alqasd insha Allah tablughu. Sufaye a tafi a hankali, ko kuma masoyan sufaye a tafi a hankali, in an tsaya za a kai. Allah ya ce asiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wal musifu, abun bakin ciki, annana nara min ba'd dha'afati sufiyati ba'd at-ta'assur bi hadhihi al-muhawalati al-khasisa. Muna ga wasu sufaye suna tasirantuwa da wannan ban tsoron da izala shi'a da izala take musu, ku yan shi'a ne, ku yan shi'a ne. Suna ƙoƙarin, a mu ba yan shi'a ba ne mu, suna nema su bar sufancin. Fazalu yataqarrabuna ila at-tayyar salafi bi zahar tabarru'i min ahli bait an-nabawi. Suna ƙoƙarin kusantar rundunar yan salafiya, igiyar ruwan salafiya da ta jasu ta fuskar kubucewa da yarci ƴaƴan annabi. Ganin faɗa ahli bait ma yanzu abu wasu bayan haɗari ne, kamar wanda ya min aike a waya, mun yadda gaskiya ne saƙon nan, amma da Allah ka daina faɗa. Wa yatajannabuna al-intisaba ila mawlal mu'minin, wasu su bayan suna dan tsoron faɗa Sayyidi Ali. Wala za ba'dhum ila ad-difa'i an az-zalamati wal main al-haqi, kuma suna kura ƙarfin su gun kare fi'atul bagiya da girmama sarkin Sham. Sarkin Sham ba mu ne muka da shi ba, Allah ne. Da haka ba za mu iya daga shi ba. Wa izharul wala'i li fi'atil bagiyati allati tad'u ila an-nar, da bayyana jibinta ga tawagar batattu azzalimai wanda annabi ya ce ‘yan wuta ne masu kira zuwa ga wuta. Falyakun ma yakunu, ni abin da nake cewa abin da duk zai kasance kasance. Lakin al'amra fi lan yatagayyara ma talawwanna lan litaqarrub ila adu fa min al-mahal an tasfu iradatuhu nahwana. Ba fa zai yiwu duk abin da sufi zai wa dan izala ya san cutar kansa yake, ba zai yadda da kai ba, sai dai amfani da kai, radda bukatarsa ta biya ya bi ta kanka. A Sokoto haka ne ta gaya musu, kafar sahabiya tana kafuwa suka juyo suka ce a'a, ku daina wani ihu da ku da su duk ɗaya ne, ko ku tsinka carbin nan ko mu tsinka ku. Na daɗe ina gaya musu za a yi. Kama ya ƙul azza wa jalla walan tabda anka yahudu wala nasara hatta tattabi millatahum wala in ittaba'at awa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyin wala nasir. Allah ta'ala ya kare mu. To bayan wannan yan sai mi sallah mu shiga cikin al-khutaba wal bulagha lam yakhudhu min aliyin shay'an, kamar yadda shi ya faɗa. Allah ka tsare muka kiyashe mu. Amin ya rab.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulil Mustafa. Ila munkizi shaykh al-alim al-allama ad-doktor al-professor Farid al-Asr Abdul Jabbar ibn Sheikh Nasir al-Din al-Kabari.
تغمدهم الله برحمته. أمشي. يا أمير الواعظين حزت علم المتقنين، يا أمير الواعظين نلت إرث الصالحين، يا أمير الواعظين حزت علم المتقنين، يا أمير الواعظين نلت إرث الصالحين. أنت صندوق خفي مغلق للغافلين، قد تعلمت العلوم من شيوخ موقنين، نلت عرفانا وفهما بل وإلهاما يقينا، من إله الواهبين صرت شمس العارفين. أنت مفتاح السداد والمحلل بالسكينة والمفكر للصواب، صرت ميزانا مبينا. أنت نحرير حجيج كنت رشد الحائرين، عبقريا لوزعيا علمائيا نلت زينا. أنت موت الكاذبين بل حياة الصادقين، صرت ليس الله طبعا دافع الصلاح حسنا. أنت بحر في العطاء صرت مولى السائلين، لا ترد الطالبين نلت سيم الراحمين. حجة الإسلام كنت ذا خصال المتقين، صرت مرآة لطلاب العلوم العالمين. أنت مقصود الأداني والأقاصي حاضرين، اغترافا وارتشافا للعلوم ظامئين. أنت قاموس محيط جزت قاموسا بيانا، صرت حاسوب العوام والخواص راغبين. أحمد الله الذي يختار من شاء زمانا، صل سلم للرسول رحمة للعالمين. الحمد لله.
Jazakallahu khairan. La fadda Allahu fak. Sai Hassan al-Basri. Minti 3 malam ya bayar, minti 3 3, sai a yi a taƙaice. A taƙaice, minti 3.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Ya Ubangiji na, kai ne mai dare da rana, ka baiwa annabina wasila da farilarka. Allah kai salati a wajen baban Fati, a yabansa nake santi, in ba shi ba na iya harka. Muhammadin Rasulallah, Rambaz ɗan Abdallah, daga mai neman Allah, dole ya biyo ta wajenka. Sahabban annabi gaishe ku, auliya'ullah, ina ji da ku, ba na so a taɓa mun ku, fushinku na jawo halaka. Ya Rabbi ka ƙara min ƙauna, zan yabi Amirul Wa'izina, tuwo na maina nama na, Abdul Jabbar muna son ka. Dalilin ƙasida wani ne ya yi bulanda, da ya gamu da sarkin gida ya ce masa na tuba na bi ka.
Ya ci karo da kurman dutse, sarkin gida ka cika ka batse, ko karo da kai sai ya watse, sai ya ruguje ya zamo toka. Cikin tsakin da akwai tsakuwa, ina gwanin wani ganawa, kanawa Allah ya yi mana baiwa, zo ka gani da idanunka. Ya ba mu Abdul Jabbari, fiya-fiya maganin ƙwari, munafukai ku fito sarari, ba dai mutum ba sai wanda ya yi ka. Ya mai Ashabul Kahfi, ba ka sihiri ba ka tsafi, ku taya ni in tafi, na ta zubo masa baitika. Jeji ba a yi maka ƙyaure, jeji ba a yi maka ƙyaure, ina gaida kai mai hubare, ja muka kai mu jikan mai zaure, ya mai ilimi a daka a daka. Turmin tsakar gida sha surfe, sannu mai takalmin ƙarfe, ruwan zafi ba ka da gefe, mahasada fadawanka. Lafiya giwa ɗan giwa, rijiya mai ba da ruwa, ina gwanin wani ganawa, wajibi na ga girmanka. Abdul Jabbar kai kaɗai gayya, dodon jaɓar gadon ƙaya. Abdul Jabbar kai kaɗai gayya, dodon jaɓar gadon ƙaya, tafi dai mu je shagwagwar maya mun je ekarsu sun ƙi zuwa taka. In mutum yana jin shi shi ne radiyo talabishin na wane ne, Abdul Jabbar mai amsa gayya ne, in wani ya yi rawa aka biya shi wani ko sai an masa duka. Ya mai zawiya da rawiya, hadari mallafar duniya, rabu da su masu hayaniya, manzan Allah na bayanka. Ya mai ismin layil a'azam, ɗan gidan gausin layil a'azam, Abdul Jabbar Shehul Islam, gana wagwanin kawan naka. Na ga wani ɗan ƙalaƙato, shi ma ya sa bututu, na ce masa ka je kai karatu na da kama hoge ne manzanka. Ba dai gaba da gaba ba, ana gaba kana yin gaba. Ja muka kai mu na shawishi uba, Allah ya ƙarfafi bayanka. Abdul Jabbar ɗauki ba susa, har ba musu ya mai asa Musa. Ba ka wargi ba a yi maka wasa ko ja da kai sai ya halaka. Shinge karin gona inuwarka ciki muka zazzauna, abin da nake ƙauna Allah ya samu a ɗanɗan shinka. Abdul Jabbar baya maula baya neman kwangila, ya na Abdul Qadir ba zalla wajibi na ga girmanka. Kainuwa da shan Allah sarkin yaƙin manzan Allah, ɗan wali jikan waliyillah wajibi na ga girmanka. Abdul Jabbar ka cancanci yabo, ka gaji malam kwabo da kwabo, ba ni ba sabo da muƙiyanku balle ni harka. Halifa ɗauki makamanka, ka rarraba wa muridanka, ƙasiyuni ɗauki kwari da baka, Abdul Jabbar ɗauki takobinka. Ya na Mustapha ne amfasu, ya na Fatiya mai hawasu, na yaya ma'azzam babbansu, yayan na faɗa sai ƙannanka. Ya na bazallahi da lasmar, mai haya zahid mai jabir, daktor mai saiful jabbar, Allah ya share hawayenka. Na Abu Rumana da Askiya, na Abu ya aza ka gama lafiya, ‘yan uwanka ne masu biyayya, Allah ya toshe mana baraka. Sarkin yaƙi ya mana shuka, a cikinta muke shan iska, ‘ya'yansa sun fita zakka, Allah ya rufe asirinka. Shehunanmu sun yi bara'a, mu kuma mun yi musu ɗa'a, mabiyansu duk muna sana'a, a cikinmu duk iba ‘ya'yan iska. Muna yin siye da siyarwa, a cikinmu akwai ‘yan kasuwa, ya rabbi abin da nake sha'awa arzikin cikinmu ka ninninka. Hausawa na wani zance, Hassada kuma taki ce, Kano tumbin giwa ce, ko da mai ka zo wani ya fi ka. Saboda haka malam ya mun izini ya ce, daman jiya aka je aka tabbatar da ita, to kuma alhamdulillah gashi na ka malam za a baya a ci momari a shigar. Allah ya ƙarfafi malam, Allah ya taimaka masa.
Allah Ubangiji ya saka ma da alheri. To sai Malam Manzali da Ganda, bismillah. Za ka yi?
Auzu billahi samil alim shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kasancewar wannan kasidar tana buƙatar alakanci amshin saboda addu'a ne ga malam, shine zan yi ƙwaya ɗaya sai ku laƙanta shi ne ba amshin. Bismillahir rahmanir rahim. Ilahi antal qawiyyu qawwi amiral wa'izina. Ba sai an amsa ba, an dai san wannan shine amshin. Ilahi antal qawiyyu qawwi amiral wa'izina. Salatu rabbi dawaman tagsha diyaral madina. Ilahi antal qawiyyu qawwi amiral wa'izina. Mujaddidun lil qudubi lid-din qudubun wa hujjatul islam kahfun. Fa ya amiral wa'izina inna li ilmika zami'ina. Fa azna sha'iratul lillahi anta wa hujjatul islam anta wa ayatul lillahi ajaba. Laqad radina ajma'ina. Fa'azzimu lillahi aya wa waqiru kulla sha'ira. Wa man yu'azzim sha'aira Allah fadahilun fil muttaqina. Daktarta fi kullil fununi, farfasta fi hubbin nabi, abahatta kulla aduwi alin tahu wa hamu ajma'ina. Rafrafta alamal qadiriyya, azzazta amran nasiriyya, qaddamta sha'anal ash'ariyya, duba li abdul jabirina. Ahayaita ilma dini bahatan, amatta su alfahmi jahalan, jita zikrullahi ufuqan kafaka rabbul alamina. Askatta sautal kazibina, qaddamta sautas sadiqina, a'ajazta makral makirina, sammu wa bakamu ajma'ina. Farrahta hizbas salihina, kashafta wahamat dalibina, dawaita da'al mu'dalina, fadima abdul jabirina. Admagta wazal kazibina, a'amaita aynan naqidina, ad'alta darsal mujahidina, farruwan faddu ajma'ina. Sa'altukum su'ulan wajiha, jawabuhu qawlan sautan wahida. Faman malazul ba'isina qulu amiral wa'izina, wa man luju'u dalibina qulu amiral wa'izina, wa man samamul muslimina qulu amiral wa'izina. Fa anta watadun wa anta jabalun mirsadun lisailina, wa ma lana illa du'a kafa bihi shukran jaza'a muwaffaqan fima wazalta kufita kadal ka'idina. Ilahi anta rahimu, ilahi anta alquddus, ilahi anta salamu, sallim amiral wa'izina. Azzizuhu izzan ya azizu, allimhu ilman ya alimu, zallil aduwan ya muzillu, azata amiral wa'izina. Daktoro amirul wa'izi, Daktoro amirul wa'izin. Da sunan Allah mahalici zan yi yabona matakaici, in waƙe gwanina magasgaci, Daktoro amirul wa'izi. Salatin Allah mara adadi abun manzona mumajjadi, abun koyin mu bila haddi, Muhammadu khairul muhsinin. Godiya ga Allah mu ambata da ya sa muka samo shahadata. A yau shehu ya zamo dakta, Daktoro amirul wa'izi. Mai ilimi fanni fanni, mujaddadin wannan ƙarni, mai yawan tilawar Qur'ani, burika ta amirul wa'izin. Ina kiran 'yan zamani, malamai mabauta rahamani, kuma doshi baiwar mannani don mu huta da sharrin zamani. Ba dan akwai ka ba, ba shakka da ramin fitina mun afka, dajin jahilci runkuka, gaishe ka amirul wa'izi. Ana yin gaba kana gaba, gaishe ka mayakin mujtaba. Mu burin mu a kullum mu ci gaba. Daktoro amirul wa'izi, kai ne ba a yi maka ja'in ja, kai ne mai hujja babu ja, mai shi'ari kore har da ja.
Gaishe ka Amirul Wa'izi. Ina kina in aka ce in ka ce da akwai an sallama, in ka ce babu an sallama, dukkan ulama sun sallama, sun san ka Amirul Wa'izi. Man ra'ahu badihan habahu aw arahu sulukan ahabbahu wasulan haqqan rahimahu burikta Amirul Wa'izi. Na tuno wata rana ana maka wani balarabe ko da ya ganka da sunan sarki ya kira ka, ya ga haibar gausin zamani. Ya ‘yan uwa, ya ‘yan wuddadu, ga tambaya ahadun ahadun, ku amsa min gundu gundu kan daga ta Amirul Wa'izi, sai ku amsa amma who is gausin this zamani? Who is kudubun this zamani? Waye mujaddadin wannan ƙarni? Waye masani kan ƙur'ani? Dakata dan sarki na gwani a sa tafsirin lamini. In ka sa tafsirin lamini, wato ma'anar zancen gwani, a nan za a gano masani ga zancen Rabbul Alami. Gwarzo a gida, gwarzo waje, in an masa gayya za ya je, duka inda ka dosa za mu je, don Muhammadu khairul warisi. A Malumfashi ka numfasa, a Sokoto ‘yanci ka ƙwato, a Maiduguri ko ka dungure kawunan masu haucin zamani, ka je Bauchi ka sa bacci, a gyaɗi-gyaɗi ka sa gyangyaɗi, a gane da gano ka ganar a yi bautar Rabbal Alamin. A Azara hujja ka zare, a garin ta kai ka tattake, a garin Minjibir ko ka ce bir ka burge ƙaryar zamani. Allah ƙaro mana dukiya, sannan hore mana zuciya, a tsare mu dukkanin riya don Muhammadu khairul mursalin. Salamu alaikum. Kowa ya faɗa da Toro Amirul Wa'izi. Da Toro Amirul Wa'izi.
Daktar Amiral Wa'izi. Allah ya saka da alheri. To akwai
Mazajen fama, Shehu Limami na gari na a gaida mazajen fama. Wannan bawan Allah, waliyin Allah mai tafsiri, sannu Allah, Allah, an ɗauke.
To jama'a, da ban so ma ci gaba ba, amma akwai tsallake da muka yi a baya, za mu haɗa shi kana mai sallar isha saboda lokaci ya ja. A lamba ta 1, shafi 150, akwai lamba. Abinda lamba take faɗa, fil haqiqa za ta amala munsifu yara al muwafaqat allati tajma'u bayna salafiyya wa shi'a kasira jiddan. Idan mai adalci ya lura, zai ga daddacewa da ta haɗa tsakanin salafiya da shi'a suna da yawa. Su suna laliban su ƙirƙiri ƙaryar da za su haɗa mu da ita, a halin da su haɗan suke a wasu wuraren da yawa, ba kuma ƙarya ba ne, waƙi'i ne. Daga ciki bugdu sahaba, kullum abin da suke faɗa ƙin sahabbai, ƙin sahabbai, su salafiya. To ai sun tarayya da shi'a a ƙin sahabbai. Fa shi'a yubgiduna Ababakar wa Umar wa nahawahuma. Suwa shi'a suke ƙi? Shi'a suna ƙin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru da makamantansu. To a ita ma salafiyar, as-salafiyya bigiduna Aliyan wal Hasan wal Husaina, sun tarayya da shi'ar a ƙin sahabbai, domin su ma suna ƙin Imamuna Ali, ‘'yan salafiya, suna ƙin al'imamu Hassan, suna ƙin al'imamu Hussein, suna ƙin Nana Fadima, wa gairahum, suna ƙin da yawa daga sahabbai, irin su Abu Zarri nan ba sa son su, ba sa ƙaunar su. Wa shi'a ya rauna ismatal a'imma, In sun koma daga aibin da suke, wato ina faɗa don murya ta ɗauki, suna lalaban sifofin da suka haɗa mu da shi'a, ma'ana sufanci da shi'anci. A haƙiƙa kuma su ne waɗanda sifofi da yawa suka haɗa su da shi'anci. Ga wannan daga cikin misali, ƙin sahabbai. In ka ce shi'a na ƙin Abubakar da Umar da waninsu, haka salafiya suke ƙin Ali da Alhassan da Al-Husaini da waninsu. Sun haɗu ko ba su haɗu ba? Magana da'awar isma da shi'a suke cewa imma ma'asumai ne, su ma salafiyar haka. Domin a gurare da yawa sarraha Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya sarraha da ismar Sayyidina Abubakar cewa lam yufaslahu fatwan tukhalifu ko futiya tukhalifu nassan qaddu, ba isma ba kenan? Bai taba kuskure ba a fatawarsa, ba isma ba kenan? Kaga sun haɗu akan da'awar isma ga shugabanni. Wa qad sabaqa tasrihun bi isbati Ibn Taymiyyah nafsi, kuma wannan koyarwar da ya ta biyo ba shi ma almajiransa suke kallon sa ma'asumi. A an ka tufazu zallatun kama zakaru, ba isma ba kenan? Hunaka ashiya'u kasira tajma'u bainahuma tastahiqu an tufrada bitalif. Abubuwan da suka hada tsakanin salafiya da shi'a suna da yawan gaske. Dan misali ne lamba ƙasa na saba. Su daina laliban sufofin da suka haɗa sufanci da shi'anci. Su ne suke da sufofi da suka haɗu da shi'anci da yawa. Su faɗi duk sifar da suke faɗa kan shi'a, za mu faɗo musu irinta a cikinsu. Da haka alhamdulillah. Jama'a ma'aiki, saboda lokaci ga sha'irai sun motsa sun su kwanni guri, ina ga zan tsaya nan da yin dajiya ta farko ga sauran waɗanda ba su samu yin gabatar da karatunsu ba a baitukansu ba, har da daga ‘yan uwa mata ma akwai su ma sun motsa ko wata ‘yar uwar ta kuma yiwuwa. To in Allah da za a samu munasaba, ai akwai sakan sa'u a cikin matan wanda annabi su ma ya ba su dauri, kuma Khansa'u tana cikin mawaƙan da annabi yake sanya jibaitukanta. Da haka kenan Ashabul Kahfi kullum tana amsa sunnar, raya sunna ta haƙiƙa aikace. Waɗannan khansa'awan su ma za a ba su daurin su in Allah da su nashar irin tasu hamasa. Ga su sharu, sharu mai majalisi sharu, Sabilul Janna, shi ma ya kawo ziyara ta munasaba. Ga kuma akwai wanda suka rubuta baituka da dama da nake ba su haƙurin wani sati, na ga kai kaɗai gayya ma ya tashi ya fara, to shi ma duk za a ba su. Ai lokacin abu yinsa ake yi. A ƙarshe, na'am, muna wa mutanen garin Kabo, muna taya su murna. A yanzu halan suna nan suna gina makarantar Riyadul Janna a cikin garin Kabo. An ce mun an zuba ɗakin. A kusa za mu yi gagarumin maukibi mu je mu buɗe Riyadul Janna ginanniya a Kabo. Da izinin Allah. Ga Riyadul Janna ta Guru Gashuwa kai. Riyadul Janna Gashuwa, shi ma wannan masallaci na Ashabul Kahfi an kusa kammala gininsa. Sun ma gama, fenti ne kawai. To na Gurin nake son in ce, na Guru muna tafi. Gashuwan ma haka. Sun ma makaranta Ashabul Kafin ma sun saukar hafizan Alƙur'ani a Gashuwa. Haske yana ta yaɗuwa, alhamdulillah. Da haka nake ga ƴan uwa, mu haƙuri da ƙara himma ne namu. Kaidi na magauta mu bar wa Allah. Su kaidi ya shafa, mu bar su da hasbunallahu. Man kada na fakidu, wanda duk ya taso kanmu, hasbunallahu ki in mai. Amma ba za ta yiwu muna nasara irin wannan maƙiya Allah irin waɗancan su kasa shiga damuwar da suka shiga ba. Dole su yi ta motsi, amma na jelar tsaka, ƙarshenta sai sun daina motsin. Amma dole su motsa.
Mu dai abin da ya kamata mu daɗa runguma na farko ikhlasi, ɗar kar mu kauci daga ikhlasi, misalin ɗarfata ai, mu tsaya kan Allah dan Allah. Na biyu, aikin da muke kan mu sanyi mu ƙara himma. Na uku, kan mu takali kowa, kan mu taɓa kowa, duk wanda ya taɓa mu mu dogara da Allah mu rufan mai. An ji wannan? Kullum irin fituwatin da nake samu, da wanda za su rubuto, da wanda za su kira waya, da wanda za su turo saƙo, da wanda za su tako da ƙafarsu su zo. Ko yau na karɓi takarda daga irin waɗanda Allah yake ta haska wa tafiyan nan a duniya, daga garin Jada, shafi 4 na karɓa yau. Garin Jada, ƙasar Adamawa, Jimeta, doguwar takarda shafi 4, irin yadda Allah yake aiki, mai rubutun ya rubuto ta shafi 4, da bayanin irin yadda hasken Ashabul Kahfi ya mamaye wannan sassa yake kuma faɗaɗa a cikinsu. Kuma mafi yawa za su kira ka su ce su ko kaset na hotonka ba su taɓa gani, hotonka ba su taɓa gani, a hanya ba su taɓa ganin ka. A cikin satin nan kamar da na faɗa, irin wanda mutuwatin da ake samu, akwai wanda a cikin wannan satin ya kira ni, ya ce mun shi ɗan izala ne, kuma ya ce ni har yanzu ɗan izala ne, amma ban da malami irinka. Yanzu na da karatuttukan ka sun fi 500, kuma har yau izala nake. To yanzu kaga a ci gaba ya fara nisa. Shi bai bari izalar ba, amma kuma ya yarda Ashabul Kahfi gaskiya ce, kuma ya yarda ya ce makarantarsa daraja ta ɗaya. Ai kun ga bai fita ba, amma ya fita. To yanzu irin waɗannan, wallahi inda rubutawa nake, duk sati da lissafi zan zo muku na ƙa'imar al'umma masu yawa. Al'umma masu yawa. To saboda haka wannan iya wanda suka iya fitowa muka jini, akwai wanda su sun bari din ma ba su faɗa kowa ba. Akwai wanda kuma din an san sun fita inda suke mu ba mu sani ba. To kaga suna da yawa, su suka fi yawa. Ta yaya ba za su dinga damuwa ba mutanen nan? Saka in sun damu suna da haƙƙi, sai dai kuma wannan ba zai hana mu mu ci gaba da abin da muke ba. Ba dabara muke ba, ba fulan muke ba, ba wayo muke ba. Da gaskiya muke kiran mutane zuwa ga gaskiya, kuma ba za mu daina ba. An fahimci wannan? Allah iya mana, Allah ya kula da mu. Akwai wa'izinmu na Rijiyar Lemo Malam Bashiru, wancan satin na sama ya aurar da yarsa, wannan ma satin gobe kenan zai kuma aurar da yarsa. Allah ya sanya alkhairi, kuma ana gayyatar duk ƴan uwa a samu a yi zumunci a halarta. Ƙarfe 10 na safe a can za a yi. Allah ya sa a yi da mu. Yanzu fa na gama faɗi. To Ubangiji Allah ya musu fatahi, Allah ya musu ya biya bukatunsu, Allah ya biya namu bukatun, Allah ya agaza mana. Ana sanar da fara makarantar tafizul Qur'an na yara wanda za a kafa ta a nan cikin Ashabul Kahfi ranar Litinin, kuma an buga form na duk wanda yake da 'ya'ya ko 'ya'yan 'yan uwa ko 'ya'yan makota da zai shigar da su makarantar hadda Qur'ani ta Ashabul Kahfi, ya ƙoƙarin ya siya form ya cike ya dawo da shi. Ran Litinin za a fara haddatar da Alqur'ani ga ƙananan yara a nan cikin Ashabul Kahfi. Allah ya ƙaru, Allah ya daɗu. Abinda nake ta faɗa mana kenan, ishab ila Allah wala tarkan ila amri wala ilmi wala lil ula. Masu hayaniya mu ba su su shagala da hayaniyarsu. Kun ga ayyukan nan, to mu kuma dukufa a ayyukan. An fahimce ni? Wannan kadai ya isa fasila tsakaninmu da 'yan bid'a. Allah mun gode ma, ka ƙara mana tsayuwa, Ka ƙara mana himma, ka ƙara mana ikhlasi a cikin neman yardarka saboda girman ma'aikinka. Jama'a, za mu tsaya a nan, mu rufe da addu'a, a kira sallar isha'i, kuma in Allah ya kai mu sai mu dora inda aka tsaya. Allah ya dafa mana, kula da mu, ya zama gatanmu. Amin ya rabb. Muna shigar da baban Uwaisu a cikin addu'a, yana cika shekara yau. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Mahaifiyarsu Abubakar ita kuma tana fama da jiki, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata sauƙi, ya yaye mata. Akwai Abba Marmar, ƙanin Abba Sharif, Abba Kano ko? Allah ya masa rasuwa ya kwana 3, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya rahamshe shi. Na'am. To me ya faru? Wasu faɗi kawai kace buƙata ake ƙarasa. To Allah ya ji kanta. Akwai matar Malam Sammani Makwarari, ta ma Allah ya mata rasuwa. Yaushe ne? Jiya. Allah ji kanta da gafara. Allah ya mata uwar gidan, Allahu akbar. Allah ya mata rahama da gafarta mata. To da marasa lafiya da yawa da mamatan duk Allah ya ji kansu, Allah ya tashi kafaɗu, bukatu da ake da su na alkhairi Allah ka biya. ‘Yan uwa da suke ta ɗawainiya Allah ka dafa musu, kai musu fatahi a cikin al'amuransu. To muna shigar da mutanen Zazzau, mutanen Zaria kenan cikin addu'ar mu, Allah ya kai su lafiya. Duka baƙinmu da suka zo, da wanda muka san sun zo, da wanda ba mu sani ba, da wanda muka faɗa, da wanda mu faɗa ba, Allah ta'ala ka mai da su lafiya. Allah ka ba su ladan raya sunna, mu ka ba mu ikon rama wannan sunna, mu samu ziyartar su yadda suka ziyarce mu, saboda girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bi rahmatika ummana wa qina sharra ma ahammana wa lal iman likamili wal kitabi was sunna tawaffana wa anta radin anna. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum masu saurari. An saurari karatun Muqaddimatul Azifa kenan daga bakin Dr. Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Rakim, wanda aka gabatar da shi a babban masallacin Juma'a na Sheikh Muhammad Nasir Kabara da ke Ashabul Kahfi Gwale, wanda aka yi shi ranar Juma'a 6 ga watan 12 2013, da hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka ɗauki nauyin wannan recording. Masu sauraro, domin karin bayani su buga wayar telefon 08069087622. Masu saurare, ai saurare lafiya. Assalamu alaikum.